Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. To a yau ma ga babban bako a tare da mu. Kamar yadda al'ada wannan tasha, bayan Allah sukan kawo ziyara daga sassan garuruwa da unguwanni na wannan jiha da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. To a yau ma ga bako a ɓangaren dama na, Malam Aliyu, zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya gida? An zo lafiya?
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau.
Ya sallah, an yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah, barka da zuwa. Ga kai a Ansaru Da'awatis Sunna, Allah ya kawo ka.
Gaskiya.
Ana ta za a zuwa a zo ku, sai kuma yau Allah ya nufa.
Yau Allah ya nufa.
To masha Allah, barka da zuwa. To Malam Aliyu, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan so ka ɗan ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice cikin 'yan mintuna 5 haka, tun daga shekaru da unguwarku da karatunka na addini da na zamani, insha Allah.
Sunana Aliyu Alhassan Mahmud.
Na.
Na yi karatu a makarantar Dakata Primary.
Na.
Shekaru na
Wane iri to?
Na boko.
An gama sakandare?
Eh, a primary, iya primary.
Na.
Na yi a Dakata Primary.
Na. Na.
Ita kuma secondary na yi a nan Government College Kano, ATC.
Na. Eh.
Nan Stadium, wajen Stadium.
Na.
A nan na yi.
To Islamiyya kuma fa?
Islamiyya na yi wata rauda cikin unguwar mu take.
Mm.
A nan nake karatu.
To masha Allah. Kai ma daga Dakatan ka zo kenan.
Eh, da a Dakata muke amma yanzu muna Zango.
Zango ko? Ok. Kun kuma Zango, ai ba nisa ko tsakanin Dakatan da Zango.
Eh, ba nisa tsakanin Dakata da Zango.
To masha Allah, barka da zuwa. To tambayar da za mu maka a yanzu bayan mun samu ɗan tarihinka a taƙaice shine, a lokacin karatunka na addini da na zamani, ko akwai wani ɗan cikas ko ƙalubale da ka ɗan fuskanta ko wata 'yan matsala da ka samu wacce ba za ka iya manta da ita ba a rayuwa? Muna so ka ba mu kowane ɓangare guda ɗaya na ɓangaren addini da ɓangaren karatun zamani.
Eh, to ban fuskanci dai wani cikas ba, amma dai sai dai kawai ɓacin raina a ɓangaren boko. Na zo jarrabawa a ce na zo sama da na wuce dai ta tara, na tafi ta 10 zuwa sama da haka.
Eh, daga tara zuwa ƙasa kake so a ce ka abin nan.
Yauwa, yauwa, daga tara zuwa ƙasa zuwa ta ɗaya.
Eh, shine burinka.
Yauwa, shine wannan na fi so.
In dai ka ga wannan ƙalubalen, to shine ƙalubalen ka ga ka zo ta 10 zuwa sama. To, to.
Yauwa, ita kuma ɓangaren islamiyya na fi so ne ko da yaushe in kawo hadda, bana son akasin haka ace ban kawo ba.
Mm. Ka zo aji ka kasa misali, shine ba ka son wannan.
Yauwa, bana, yauwa, bana, eh, bana son ace na zo aji na kasa.
To, to masha Allah, to masha Allah. To tambaya ta gaba a daidai wannan lokaci wacce za mu yi maka shine, a rayuwarka abin da ya fi faranta maka rai wanda in aka yi maka kana jin daɗi sosai a rayuwarka, menene shi?
A faranta wa iyayena, ya zamana basa cikin damuwa, wannan yana faranta mun.
Iyayenka Ok, wani ya faranta musu ba ma kai ba kenan.
Eh, ni ba a faranta mun ba, indai za a faranta musu.
Iyayenka.
Yauwa, su ne komai na rayuwata.
To, to masha, eh, eh, to masha Allah. To abin da kuma yake baƙanta maka fa a rayuwa wanda ba ka son shi, ka tsane shi, wanda aka yi maka ranka yana ɓaci, menene shi?
To ɓacin ran nawa dai ma su ne a ɓata musu rai. Su yauwa,
Su iyayen. In dai ransu ya ɓaci, kai ma ranka zai ɓaci.
yauwa, tunda ban da kowa ban da su. Su ne farin ciki na, su ne baƙin ciki na.
Eh, to gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka ne.
To masha Allah, sai ɓangaren abinci. Wane abinci ka fi so a rayuwarka wanda aka baka an burge ka?
Eh to, ni dai to abincin da na fi so, na fi son taliya.
To taliya wace iri?
Taliya haka 'yan murji, 'yan murji da
Eh, to ai ka san a taliya akwai da mai da miya da sauransu.
Ok, eh, na fi son mai da yaji haka manja, na fi son da manja, mai da yaji.
Eh, to kai ma taliya ce?
Mm.
Kamar yadda wani kwanaki ya zo ya ce a ya fi son taliya. To me kuke ji?
Eh.
Daɗi kuke ji? Kuna cin taliya?
Eh to gaskiya dai wani.
Kai ka ce ma 'yan murji ko? Shi ba mu tambaye shi ba wancan lokacin 'yan murjin ko kuma 'yar kamfani.
Mm. Ok. Mm.
Gaskiya saboda ko yawanci ma dai daman abun dai da ka fi so dai a cikin abincin dai shi za ka faɗa to. Haka dai
Eh, na fahimta, na fahimta, gaskiya ne. Eh, to kai shi ne abin da ka fi so a rayuwarka na abinci kenan. To masha Allah, sai ɓangaren abin da ya shafi a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna, tunda ka taɓa kallon shirye-shiryen mu ko?
Eh, ina ɗan kalla amma ba sosai ba, amma kuma Eh, ina taɓa kallo.
Ka taɓa kallo? To ko za ka iya tunawa da wani shiri namu da ka kalla, tunda shirye-shiryen da yawa, kuma wanda shiri ne ya fi burge ka a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka?
Ok, wa'azantarwa da ake yi akan yara na yanzu, yara masu ɗan ɗauke-ɗauke da sauransu da ake wa'azantarwa, ake jawo hankalinmu zuwa wannan kafafen shi ne.
To shi ne abin da kai yake burge ka a cikin tasha?
Yake burge ni.
To ɓangaren matasa kuma fa, a yanzu abin da ka hanga wani abu da suke aikatawa wanda kai ka san cewa wannan abun in suka ci gaba da yinsa ba zai kai su ga ci ba, menene kake ganin matasa wanda sun kama wani abu mara kyau? Kai a tunaninka.
To abin da aka kama yanzu, yara ba sa son fita neman kuɗi.
To.
Kuma abu ba nasu ba haka, ko kuma suna tare ma da abokinsu, ɗauke-ɗauke haka da sauransu.
Eh, su je su ɗauka wani abu wanda ba nasu ba kenan.
Yawwa, kayan da ba nasu ba. Yawwa, yanzu ka ga mafi akasari duk wannan tafi faruwa da sauransu.
To masha Allah, kamar yadda wannan tasha mai albarka idan aka kawo mana ziyara, duk wanda ya zo mukan girmama shi, mu ba shi takarda ta award kenan domin jin farin ciki da nuna goyon baya akan wannan zuwa dai. To kai ma Allah ya zaɓo ka, kana ɗaya daga cikin wanda a yanzu insha Allah wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna za ta miƙa maka takardarka domin a tafi da ita gida a nuna abokai da 'yan uwa kuma cewa ga tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna ta baka wannan takarda ta girmamawa insha Allah. Wannan ita ce takarda. To masha Allah ga
Masha Allah.
Da sai a tafi da ita gida kamar yadda ake gani gashi nan tambarin tashar da komai da komai, sai a tafi da shi.
Nuna waɗansu ma hakan zai sa janyo hankalinsu zuwa gaba.
Ita wannan tasha mai albarka kenan. To ga ka yanzu an baka takarda mai daraja. Wanne farin ciki za ka nuna akan kasancewar ka karɓi wannan takarda a daidai wannan lokaci? Menene farin cikin ka?
Farin ciki na?
Na.
Yanzu ni farin ciki na a nan shine zuwa da nai kuma na ji yacce abu yake abun nan, tunda dama wannan shine zuwa na na farko, kuma na ji daɗi da tarbar da aka mun, tunda ga shi har takarda ma an bani. Hakan zai sa wannan gaba ma in zan zo zan iya zuwa da waɗansu don su ga yacce abin yake.
Gaskiya ne, kamar yadda jiya wasu kaga wancan lokacin sun zo, to da suka ji daɗin abin suka gayyato wasu ma da yawa jiya, kamar yadda ka gani jiya wannan bayan Allah da suka zo, to ai asali akwai wanda sun zo, to jin daɗin hakan su ma suka gayyato abokansu. To me za ka ba wa matasa saƙo da shi a rayuwarsu?
Abin da zan ba su na shawara, mai da hankali akan karatu da kuma neman halal ɗinsu da dai sauransu na wannan ɓangaren.
Na. To wannan shine shawararka. To ita kuma tashar fata mu ta Ansaru Da'awatis Sunna, wannan fata za ka yi mata da kuma me za ka faɗa a kanta?
Fata na dai Allah ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara ɗaga ta. Shine fata na.
Masha Allah, abu na ƙarshe kafin mu rufe, ba ka da wasu wanda za ka miƙa saƙon gaisuwa a gare su, ko mutum biyu zuwa uku, wanda wala'alla direct yanzu suna kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, za ka nuna wa gaisuwa da kuma jinjina a gare su, su waye?
Eh to gaskiya dai sai dai kowa mai fatan alkhairi.
Ba za ka iya kama suna ba?
Eh, gaskiya dai.
Ka ce kowa kenan.
Eh, kawai ina kowa fatan alkhairi, yauwa.
Eh, duk wanda yake kallon ka. Eh, to masha Allah. To wannan shine a ƙarshe kuma za mu so Malam Aliyu kai sallama ga masu sauraro a daidai wannan lokaci.
To assalamu alaikum warahmatullahi.
To masha Allah, da fatan za a koma gida. Wannan to masha Allah, a yau ma baƙin ba guda ɗaya ba ne, shi ma ga ɗaya baƙon ya shigo, Malam Abdulkadir. Zan so ka yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Mun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya sallah, an yi sallah lafiya?
Wallahi lafiya alhamdulillah.
To masha Allah, ga kai a Ansaru Da'awatis Sunna Allah ya kawo ka. To Malam Abdulkadir, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, Za mu so kaɗan ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice cikin minti 5, ɓangaren shekaru da gari da kuma karatun boko da na addini, matakin da aka taka, insha Allah.
Sunana dai Abdulkadir Kawu Sa'idu Azare.
No.
An haife ni a garin Azare 1992, February 2.
No.
Daga nan kuma an fara rayuwa zuwa 97 na shiga cikin primary school. Na fara karatun a primary. Allah ya wa mahaifinmu rasuwa zuwa 99.
No.
Daga nan kuma aka fara rayuwa. Na gama primary 2004. Daga nan kuma Allah ya taimaka inda zo ni kuma na kammala sakandare.
Ita ma.
Lokacin kuma na gama sakandare a shekarar mahaifiyar mu ta rasu.
To.
2010 kenan.
Eh, Allah ya ji kansu.
Wallahi. To daga nan kuma a 2010 na dawo garin Kano ta zama. Da in dawo Kano ana nan ana nan gashi na wana.
No.
Na dawo.
Yanzu a garin Kano kake da zama kenan?
Yawwa, yanzu a Kano ne, ka gani shekara 13 kenan.
Eh, gaskiya ne. To masha Allah, wannan shine takaitaccen tarihin ka kenan?
Yawwa.
To Malam Abdulkadir, tambayar da za mu yi maka yanzu shine a ɓangaren abin da ya shafi karatunka na addini da na zamani, duk da baka yi mana magana makarantar addini ba, ita ma za ka yi mana yanzu. To wani ɗan ƙalubale da ka fuskanta ko cikas a lokacin karatunka na zamani da na kuma addini, wani abu da za ka taɓa manta da shi ba a kowane ɓangare, muna so ka ba mu ɗaiɗai.
Kowane ɓangare?
Na.
Yawwa, to abin da ya da ba zan manta ba, ƙalubalen da na samu. Ni tun da fara karatu ban samu wani ƙalubale ba sai lokacin da muka zo za mu gama secondary school, ba na mantawa. 2010 kenan. Mun zo mu bakin gate, time ɗin yana cika lokacin da minti
Na fita daga exam ɗin kenan.
Na shiga.
Oke, shiga?
Yawwa.
Eh.
Minti 2 ne ya ƙaru kawai.
To.
Abin da ya faru shine principal ɗin makarantar sai ce mana ba za mu shiga ba, kuma ba iya mu kaɗai ba ne, muna da yawa. Jarabawan nan geography ce, ya ce ba za mu shiga ba. Muka ce ya haƙuri, muna da yawa, ya haƙuri. Ya ce mana ai san ba za mu shiga ba. Har wasu mutane suka zo, wasu malama suka ba da haƙuri a bar mu je mu zana, har supervisors. Ya ce ai tun da ya rantse wallahi ba za mu shiga ba.
To.
Jarabawan nan muna ji muna gani haka ba fitar da result ɗin absent.
Absent ba ku yi ta ba.
Wallahi ba mu
A wannan babban ƙalubale ne gaskiya. To ɓangaren islamiyya kuma fa?
Ɓangaren islamiyya akwai makarantar da na yi a Azare, Sabon Layi, Tudun Lamarudu.
No.
Bahar Anwaruddin Islamiyya. Yau a lokacin abin da ba zan manta ba shine matsalar yanzu ina da eyes problem, ina da matsalar idanu.
Eh, ni na san haka, eh, gaskiya ne.
Amma yawwa, yau amma abin da ya faru shine daga wani lokacin kawo yanzu abin da ya faru a can kawai na ji an kwala min dutse a idanu, ban san Yawwa.
Shine yayi causing ɗin matsalar idonka?
Yawwa, sai a kwala min dutse a nan, sai na rufe haka idanuna. Ba ma ta in ga waye ya kwala min dutsen ba.
Ba har yanzu ba a sani ba?
Burina ya za a yi, eh, har yanzu ban san waye kwala min ba.
Subhanallah.
Kawai burina za a yi ido nan ga ya dawo daidai.
Eh, amma kaga har yanzu kuma lalle babban ƙalubale ne a rayuwa wannan.
Daga Eh.
Eh, kaga ya causing ɗin problem a idonka.
Yawwa.
To gaskiya ne.
Sai na ga idanuna jajawur.
To.
Ranar nake ganin garin ma jajawur. To daga baya Allah ya taimake ni dai, ana nan ana nan kuma ga shi har na zo na samu sauƙi, ina gani normal. Da ma ba na daina gani, ina dai ganin garin ja.
Eh, na fahimta.
Amma na sha wahala sosai gaskiya.
To masha Allah, Allah ya kiyaye. To sai ɓangaren abin da ya shafi abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wanda in aka yi maka shi zaka ji farin ciki a rayuwa, menene shi?
Abin da aka mun shi zan ji farin ciki a rayuwa shine kawai ni duk duniya ba abin da nake so irin kyautata, in ga mutane suna zaman lafiya, ba a hayaniya, ba a gaba.
To masha Allah, wanda shi yake faranta maka.
Duk duniya ina so kuma in gani a cikin yan uwana mun zauna ana hira ana waye kullum.
Gaskiya ne. To masha Allah, sai kuma abin da yake bakanta maka a rayuwa wanda ba ka san shi in aka yi maka.
Abin da ba na san shi shine ni kawai ba na son ga ana walakanta mutum a ko ina ne, ko ban san shi ba.
Na.
Kawai ga
Kaga ana wulaƙantar da ɗan adam.
Yawwa, kawai na ga ana walakanta mutum.
To masha Allah, masha Allah. To sai tambaya ta gaba. Abincin da ka fi so a rayuwarka wanda in aka baka shi yanzu zaka ji daɗi an burge ka, menene shi?
Tuwon shinkafa.
To tuwon shinkafa da miyar taushe?
Eh.
A to masha Allah, masha Allah. To kafin mu ci gaba da shirin, kamar yadda al'ada wannan tasha ta kasance, mukan ba da takardar girmamawa ga duk wanda ya zo a wannan tasha mai albarka domin nuna farin ciki, domin kuma a tafi da ita. Ita wannan tasha ɗin mun ba mutane masu yawa wanda ba za su iya irguwa ba, ba za mu iya tuna su ba. To kai ma a yanzu insha Allah ga takarda.
Eh, to Masha Allah.
To masha. Gashi nan sai a tafi da ita gida insha Allah. Gashi nan komai da komai abin da ya shafi sunan tasha da sauran bayanuka dai a jiki. To wane farin ciki zaka nuna kasancewa an baka wannan takarda a wannan tasha mai albarka ta Ansar Da'awatus Sunna?
Babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alheri.
Na.
Kuma wannan tasha abin da ake Allah ya biya. Allah ya ba da lada kuma Allah ya ɗaukaka ta.
Na. Amin.
Allah ya taimaka, Allah kuma ya yi jagora.
Masha. Amin. To sako na ƙarshe da zaka ba matasa, wata shawara wanda za su yi riko da ita a rayuwarsu.
Yawwa, abin da zan ba matasa shine su zanto masu kula da addini da kuma sanin muhimmancin mutane, da wanda ka san shi da wanda baka san shi ba, da kuma wanda ya fi ka da wanda ka fi shi.
To masha Allah.
A kullum ka zanto mai zaman lafiya da mutane, kuma duk inda ka zauna ka rabu da mutane lafiya.
To masha Allah.
Domin baka san wani irin rayuwa guziri ta yi maka tanadi, baka san wani irin guziri rayuwa ta yi maka tanadi.
To wannan shine saƙonka?
Yawwa.
To masha Allah, a taƙaice Malam Abdulkadir, za mu so ka yi wa masu kallon mu a sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci domin rufe shirin.
Gaskiya ne. To ina yi wa kowa da kowa fatan alheri. Ina kuma yin addu'a Allah ya taimake mu kuma ya taimaki shugabanninmu kuma ya taimaki dukkanin waɗanda suke dukkanin musulmai a duk inda suke.
Amin.
Muna kuma roƙon Allah ya ba wa musulmai maza da mata lafiya na gida da na asibiti. Sannan kuma muna roƙon Allah da ya shirye shugabanninmu kuma ya taimake su. Mu ma kuma da ya taimaki rayuwarmu.
Masha Allah, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu, da fatan za a je gida lafiya. Muna godiya wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.